Ga jerin gwamnonin arewacin Najeriya guda 10 mafiya shekaru da yawa da yawa. A lamba na 10 muna da Muhammadu Umaru Bago, gwamnan jihar Neja. Wannan bawan Allah an haife shi 22 ga watan Fabrairu a shekarar 1975. Wannan bawan Allah yanzu yana da shekara 50. A lamba na 8 kuwa muna da Dikko Umaru Radda, gwamnan jihar Katsina. Wannan bawan Allah an haife shi 12 ga watan Yuni a shekarar 1971, yana da shekara 54 a duniya. A lamba na 8 kuwa muna da Dikko Umaru Radda, gwamnan jihar Katsina. An haife shi 12 ga watan Yuni a shekarar 1971. Wannan bawan Allah fa yana da shekara 54 a duniya. Kana a lamba na 7 muna da Babagana Umaru Zulum, gwamnan jihar Borno. An haife shi 26 ga watan Agusta shekarar 1970 daidai. Wannan bawan Allah yana da shekara 55 kenan a duniya. Sai kuma a lamba na 6 muna da Dauda Lawan, gwamnan jihar Zamfara. Ni na yi mamakin ganin shekarun shi sosai ba kaɗan ba. An haife shi 10 ga watan Fabrairu a shekarar 1966. Wannan bawan Allah na da shekara 59 a duniya. A lamba na 5 muna da Nasir Idris, gwamnan jihar Kebbi. Wannan bawan Allah an haife shi 15 ga watan Janairu a shekarar 1966, shi ma yana da shekara 59 shi ma a duniya. Kana a lamba na 4 muna da Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Wannan bawan Allah an haife shi 26 ga watan Nuwamba a shekarar 1963, yana da shekara 62 daidai. Sai a lamba na 3 muna da Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa. Wannan bawan Allah an haife shi 7 ga watan Mayu a shekarar 1963, yana da shekara 62 shi ma a duniya. Sai kuma a lamba na 2 muna da Muhammad Yahaya, gwamnan jihar Gombe. Wannan bawan Allah an haife shi 1 ga watan Maris a shekarar 1962, yana da shekara 63 a duniya. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da baban gwamnoni, wato Bala Muhammad, gwamnan jihar Bauchi. Wannan bawan Allah an haife shi 5 ga watan Oktoba a shekarar 1959, yana da shekara 66 a duniya daidai.